Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 14. Dama kin faɗa masa ne? Ami ta tambayi Laila cikin murna. Anya kuwa? Ami ta juya ta dube shi farin ciki cike a fuskarta. Ta ce ka ƙara gode wa Allah da ya kama su taimaka maka a rayuwarka Ali. Hajiya Laila ta zo mini da wata magana wacce ta sa ni cikin farin ciki mara misaltuwa. Kuma cikar burina na biyu, wato ka yi aure ka hayayyafa ka tara mana jikoki. Ta ce ka fitar da mata nan da wata ɗaya za ta maka aure, kuma ta ɗauki nauyin komai da komai, hatta gidan da za ka zauna a ciki kai da iyalinka. Yau ina zan sa kaina? Farin ciki ya min yawa. Ami ta fashe da kuka tana goge hawaye da zaninta, ba tare da ta lura da halin da ta saka Haidar a ciki ba. Ka shirya nan da wata ɗaya zan aurar da kai da Sabrin a rana ɗaya, da fatan dama kana da budurwa. Wani tukukin bakin ciki ya zo ya tsaya masa a makogaro, da ni idanunsa ya tara ruwa wanda ya ba Laila dariya. Sai dai magana da yana sa ta gimtse fuskarta kamar bata taɓa yin dariya ba. Ina da shi, amma bazawara ce mai ‘ya'ya biyu. Ami da ke share hawaye da zaninta ta sake shi ta fara sallallami tana tafa hannu. Ina za ka kai bazawara Ali, kuma ma har mai ‘ya'ya biyu? Duk ‘yan matan Kano kaf ka rasa wacce za ka aura sai bazawara? To ba a nan gidan ba. Ga yarinya nan mai hankali Minat, tun ba yau ba na lura son ka take yi, amma ba ka son kula ta. Hajiya ki wa yaron nan faɗa ya fita a idona. Zan masa Ammi, giyar samartaka ce take ɗibansa. Faɗin Laila ba tare da ta kalle shi ba. Hakan kuwa da ta faɗa ya ƙona masa rai, domin ɗaukar shi take kamar ɗan cikinta. Wai ko bata san cewa shi ba yaro ba ne. Shekararsa 29 babu watanni 2. An jima da daddare ka shirya ka je gidansu ku fahimci juna. Bai ce komai ba ya tashi hanyar fita daga gidan. Amina kiran sunan shi. La ki bar shi Ammi, ni ma haka nake fama da Abul. Yaro ne ai, sai gaba zai yi hankali. Tsayawa ya jiyo yana kallon ta gidansa ɗaya a sama, kana ya fice daga gidan. A ransa kuma yana cewa zai nuna mata shi ba yaro ba ne komai daren daɗewa. Bayan fita Haidar da minti 15, Laila ma ta fito da rakiya Ammi, wacce ke ci gaba da mata godiya da fata na gari. Ammi ki bar godiyar na haka, ai Haidar kamar ƙani yake a gurina. Kayan abincin da Laila ta kawo musu ta sa yaran unguwa suka shigar da shi gida. Ammi dai baki ya ƙi rufuwa, ta kasa daina godiyar da aka hana ta. Bayan tafiyar Laila, Haidar ya dawo gidan fuskarsa a haɗe babu walwala. Ali kuka kai ne? Tambayar da Ammi ta fara masa kenan da ta ga idanunsa ya yi ja. Zuciyarsa ba daɗi ya kalle ta ce, seriously Ammi, ni me zai saka ni kuka? Ni mace ne? To me ya same ka? Ta ƙara watsa masa wata tambaya tana nuna masa kujerar tsuguno da ke kusa da ita. Zama ya akai babu musu, kana kafaɗinsa suka sauka alama gajiya. Ya ɗago kai dube ta ce, Ammi, Hajiya Laila nake so. Ita kuma nake son aure ta zama matata uwar ‘ya'yana. Na faɗa mata abin da yake cikin zuciyata amma ta shashantar da zancen, kuma ta ƙi saurara ta. Wanda ƙarshe ma ta ɗauki magana ta irin ta marasa hankali. Ami ya zan yi? Ba ka da hankali Aliyu Haidar. A ranar da daddare, Laila ce kwance a ɗakinta. Gefenta kuma Sabrin ce akan kujerar dressing mirror, tana mata lissafin cinikin da aka yi a Laila Beauty. Ita kuma tana da nadana a wayarta kan wasu kaya da za a kawo mata daga Maiduguri. Tana tsaka da haka ta ji ƙarar shigowar saƙo a cikin wayarta. Fita ta daga WhatsApp ɗin ta koma gurin text message, ta ga saƙo ne daga Haidar kamar haka. Hi beautiful, I just want to say I miss you and I love you. Numfashinta ne ya ɗauke na 'yan sakanni kafin ta tuno yadda ake. Ta ja mai tsayi ta sauke da ƙarfi. Sabrin da ke gefenta ta dube ta a ɗan tsorace, ta ce mama lafiya? No, no, babu komai, carry on. A haka Sabrin ta gama mata lissafi har suka shiga wata hirar ta daban. Laila na maimaita text ɗin Haidar a zuciyarta. Haidar ya raina ta, kuma za ta yi maganinsa. Raininsa ya yi yawa. Mama zan je in kwanta, wallahi dan na gaji. Ta miƙe tsaye tana hamma tare da miƙa. Kina ƙoƙari Sabrin, Allah ya miki albarka. Ai nan gaba ke zan bar wa shagon, ni kuma in huta a gida abuna. Dariya Sabrin tai. To karatun da zan yi fa, kin ga fa next year zan fara jami'a. Ni ma da na yi karatun ban yi amfani da kwalin digiri na ba. Sai dai ba zan miki dole ba. Duk wanda kika zaɓa a cikin aikin gwamnati ko na Laila Beauty, I will respect your decision. Ki yi bacci, sannan ban da hira tsakar dare da Salman.
Minti 30 da haka ita ma ta yi shirin kwanciya, ta leƙa ɗakin Abul. Kamar kullum, yau ma ta same shi riƙe da laptop yana ta danne-danne cikin ƙwarewa da kuma sabo. Dama tun tashinsa ya iya kwamfuta, ya kuma samu karatu a jami'a ta fannin haka. Wanda tsabar ƙwarewarsa ya sa 'yan department ɗinsa suke kiran shi da computer geek. Bai ɗago ido ya kalle ta ba, saboda har wannan lokacin ba su daidaita ba, bayan aron gama da ya da Haidar a asibiti. Yadda kake riƙe na'urar baturen nan ko Alƙur'ani baka karanta irin haka, Abul. Shiru yayi kamar bai ji ta ba, wanda hakan ya ƙona zuciyar Laila. Ta rufe laptop ɗin ta kalle shi cikin ɓacin rai. Ina matsayin mahaifiyarka, amma ina maka magana kana min shiru. Ka san wa kake yi wa haka? Ko ka manta matsayina a gurinka ne? Kar ka ga ina lallaɓa ka ka wuce gona da iri. Ba zan ɗauki raini daga ɗan da na haifa a cikina ba, kuma na rene shi. Idan ka manta wace ce ni a gurinka tun wuri ma gara ka tuna, dan ba zan lamunci wannan iskancin daga gare ka ba. Kana ji na? Da daka mishi tsawa tana nuna shi da yatsa. Gyaɗa kai yayi, amma a zuciye har jikin shi na kirma. Ban ji kayi magana ba. To, sai kuma me? I'm sorry. Good. Ta fice daga ɗakin zuwa nata ɗakin tana jiranta babu daɗi. Dawowa ta ɗakinsa ta samu yana hawaye yana cije leɓensa, wanda ta san babu mamaki ya fasa bakinsa. Abin da take tsoro game da Abul kenan. Shi idan ransa ya ɓace, ba shi da kyau ko kaɗan, kuma zai iya aikata komai, sai dai daga baya zo ya da na sani. Tana kafa kafa da shi, amma ta sani lokaci yayi da za ta daina hakan, domin ko babu tsufa akwai mutuwa. Abul ya yi girman da nan gaba kaɗan zai bar gabanta ya zama shine mai kula da rayuwarsa. Ta ya zai yi tarayya da dubunnan mutane da wannan saurin fushin nasa da baƙar zuciya? Ta sani a yanzu rayawa yake a zuciyarsa cewa da baban shi yana raye ba za ta yi mishi haka ba. Kullum maganarsa kenan, wanda shi a tunaninsa idan babansa yana nan, duk wata jaraba ta rayuwa ba za ta faru a kan shi ba. Ya za ta yi ta nuna masa cewa a hakan, a yadda yake, ya fi wasu dubu kwanciyar hankali akan wanda suka rayu tare da uwarsu da ubansu. Zama ta yi akan gadonsa kusa da shi ta fara magana a hankali. Abul, faɗan da na yi maka ne yasa kake kuka da girman ka? Ya girgiza kai, wanda ya sa Laila ta yi masa wani kallo. Kana ya buɗe baki ya ce a'a. To me ya same ka? Babu. Haka kawai ba za ka yi kuka ba, Abul. Ka faɗa min damuwarka. Duk duniya kana da wanda ya fi ni ne? Ko kuma akwai wanda zai so ka fiye da ni? Mama, na yarda ki aure, amma ban da yaron nan. A bazata ta ji magana, wanda sai da hanjin cikinta ya kaɗa. Ido kawai ta zuba mishi, shi ma yana kallanta, amma nashi kallon na roƙo yake mata. Dan Allah mama, ya ƙara faɗi yana kamo hannunta. Murmushi tai, wanda iya kasa fata baki, ta ce me ka gani da har kai tunanin zan iya auren Haidar? Na san irin mutanen da suke shiga ranki mama, kuma shi yana ɗaya daga cikinsu, wanda kuma ya samu damar shiga rayuwarki har kika kasa rabuwa da shi. Wallahi mama, da akan wani aka yi miki wannan zargin da tuni kin shafe babu rayuwarsa. Amma shi kin kasa, ƙarshen ta ma yau har gidansu kika je. Are you spying on me, Abul Khair? Da miƙe tsaye tana kallonsa cikin mamaki. Wannan ba shine tambayar da zaki ba mama. Tambayar da zaki shine ya aka kika kasa rabuwa da yaron? Alhalin kin iya yadda zaki kori mutane wanda a da kin yi kuma har yanzu kina kan yi. A da ba na son ki yi aure, dan burina bai wuce a ce kin je aljanna kun haɗu da babana ba. Amma a yanzu na yarda ki aure, saboda zaman ki aka ba zai hana mutane yi miki ƙazafi ba, wanda har raina nake jin baƙin cikin haka. Kuma yin auren shine rufin asirinki da namu mama. Wallahi yanzu kam na amince. Dama ba yadda ka nake nema ba. Kuma da ina son yin auren, da tun kan ka mallaki hankalin kanka na yi Abul. Ya ci gaba da magana kamar bai ji me ta ce ba. Ya ce ga Baffa Nazifi. Har yau idan na je gidan Umma sai ya ce mini mamanka ta guje ni. Sannan ga Alhaji Abdul, wanda tun saurayi da budurwa aka ce yana son ki, kuma wai akan ki ya ƙi yin aure har yanzu. Ya kusan shekara 50 mama, amma har yau bai cire rai da aurenki ba. Da kuma sauran manyan mutane da suke fatan ki aure su, wanda ke kanki kin san suna da yawa. Sannan ga Uncle Mas'ud, wanda shi ma saboda kin ƙi yin aure ya sa shi ma ya ce ba zai yi ba. Akan rashin aurenki Uncle Madi yake miki duk wannan ƙazafin, wanda har ya nasarar raba ki da mahaifiyarki. Sannan har kin manta mama, akan rashin aurenki Ummi ta haɗu da hawan jini, wanda kullum ta tuna ta barki kina yawo a gari babu miji sai ta kwanta rashin lafiya. Duba akan kin ƙi yin aure abubuwan nan suke ta faruwa mama. Jawo ta yi ta zauna a gefensa, ya kamo hannunta gam cikin nasa ya ci gaba da magana. Ba kya ganin kamar kin yi son kai?
Akan wani ra'ayinki guda ɗaya affected ɗin rayuwar mutane da yawa negatively, mama. Kuma duk sun yi ƙoƙari a kanki, sun miki halacci tun baki da komai. Ba kya tunanin ke ma ya kamata ki ɗauki wani mataki a rayuwarki da zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankalinsu, matuƙar hakan bai kauce wa shari'a ba? Think about it, mama. Komai da yake faruwa akan aurenki ne. Da zarar kin yi, kowa zai huta, za a sami peace of mind. Da ni, Sabrin, Uncle Mas'ud da Madu, Alhaji Abdul, Baffa Nazifi, Ummi. Umma, duk mutane ne masu sukanki akan abin da ba kya aikatawa. Sannan ke karan kanki za ki huta, mama. Ki yi aure, komai ya zama tarihi, don Allah. Please.
Sakar min hannu. Shi ne abin da ta ce da shi, wanda ya aikata hakan babu musu. Ta miƙe tsan ta fice daga ɗakin. Amma kafin ta isa nata ta jiyo murya Abul a bayanta.
Alhaji Abdul shi ne ya fi cancanta da ki aura, mama. Ba shi da mata ko ‘ya'ya, sannan yana son ki. Tun daga ranar farko har kawo yau, bai fasa miki tarin soyayya ba. Ki gyara mana zuciya. Do the right thing.
Ya kulle ƙofarsa. Ta jima tsaye a gurin tana tunanin maganganun Abul, wanda bata ankara ba sai ji ta yi kamar mutum a bayanta. Ta jiyo a tsorace. Mas'ud ta gani tsaye riƙe da kofin shayi, yayin da hannunsa ɗaya ke cikin aljihun wandonsa. Stop doing that, Mas'ud. Me kenan? Ya tambaye ta kamar bai san me take magana a kai ba. Ka sani. Ta ba shi amsa tana mai ɗora hannayenta akan ƙirjinta cikin dakewa. Ya yi murmushi kaɗan. Kana ya ajiye kofinsa akan kujera, ya ware hannayensa ya ce, "Come here." Ta kai sakan 10 tana kallonsa, idanunta na tara hawaye, sannan ta isa da gudu jikinsa. Ya mai da hannunsa ya rungume ta. A take ta fara kuka, shi kuma ya riƙa bubbuga bayanta alamar rarrashi, sai dai bai ce da ita komai ba. Sai da ta yi mai isarta, sannan ta matsa daga jikin shi tana goge hawaye tana murmushi. Na san Mas'ud ɗina yana nan, bai daina so na ba. Kina jawo magana ne kwanan nan, Kalti. Amma kin sani duk wuya duk rintsi zan bi bayanki a duk wani decision da zaki ɗauka. Ka ji abin da Abul ya faɗa min? Na ji, kuma gaskiya ya faɗa. Lokaci yayi da zaki aure. Da gaske ni na hana ka aure? Ta wani gurin eh, amma bayan haka akwai wani dalili mai ƙarfi. Me kenan? Je ki kwanta ki bacci. Da haka ya ja hannunta zuwa ɗakinta. Sai da ya ga ta kwanta ta lullaba, sannan ya kashe mata wutar ɗakin ya ce, "Good night," ya rufe mata ƙofa. Ta ya zan fara tunanin aure, ni da na alƙawarin har na mutu ba zan yi ba? Tukunna ma da waye zan iya yin auren? Ba uban ‘ya'yana ba. Tambayoyin da Laila take yi wa kanta kenan, hawaye yana sauka a gefen fuskarta. Ƙarar da wayarta ta fara yi, ya sa ta share hawayenta tana jin haushin yadda da girmanta take kuka kamar ƙaramar yarinya. Sikirin ɗin wayar ta duba, ta ja tsaki ganin Haidar ke kiranta. Haushinsa ta ji ya turnuƙe ta, domin a kan shi duk wannan magana ta taso, har Abul ya iya ce mata ta yi aure, wanda a da in aka ce mata Abul zai yarda ta yi aure za ta ƙaryata. Wai ma me suke tsoro ne game da Haidar suke son ta rabu da shi? Me ya aibin shi? Ƙarshe da ya dame ta da kira sai kawai ta sa wayar a flight mode, kana ta duba yawan kiran da ya mata. 36 miss call, 4 message, wanda ta karanta kamar haka. Na san zuwa na gidanki kamar dead wish ne, amma hakan ba shi zai hana mu yi hira ta waya ba. Ina son mu daidaita kanmu kafin wata ɗayan ya cika. I will call you. Idan kuma kuɗina ya ƙare, you have to call me back. Please pick my call. Just ko maganan minti ɗaya ne, baby. Tsaki ta ja mai sauti, ranta na ƙuna. Dan Haidar ya fara bata haushi yanzu. Ita ɗin ce baby. Wai wani irin raini ne haka ya shiga tsakaninsu? Text ɗinsa na ƙarshe ta buɗe ba tare da ta yi tunanin komai ba. I know you love me. Good night and dream about me. In ba ta manta ba, wannan irin text ɗin Salman yake turo wa Sabrin ne, wanda take gani a wayarta idan tana mata bincike. Shi ne yau ita ake turowa? Ita Laila? Kuma ba daga zawaranta ba? Sai saurayi wanda ta ba shekaru 11? Ina zai kai ta? Tambayar Abul ne ya faɗo ranta, da yake cewa ya aka kika kasa rabuwa da yaron? Alhalin kin iya yadda zaki ki kori mutane, wanda a da kin yi kuma har yanzu kina kan yi. Me yasa ta kasa kora Haidar? Ta tambaye kanta tana mai ajiye wayar a gefe. Saboda ina tausayin shi, kuma ina jin wani abu game da shi. Kamar shi ɗin wani sashe ne nawa. Ta yi magana a fili tana rufe idanta. Ina ga zan yi aure, Mas'ud. Wani irin juyi Mas'ud ya yana zara ido, bakinsa a buɗe cikin mamaki, ya ce, "Me kika ce?" Abin da ka ji. Ta yi ‘yar dariya kaɗan tana kai kofin kunu bakinta. Yau sati kenan da suka yi magana akan hakan da Abul.
Bayan dogon tunani da ta yi, sai ta ga yin auren shine rufin asirinta da kuma na 'ya'yanta. A da ta ƙi yin aure ne dan tana jin har duniya ta naɗe ba za ta iya zaman aure da kowane namiji ba bayan Aliyu. Sannan umman Aliyu ta mata rantsuwar raba ta da 'ya'yanta matuƙar ta sake yin wani auren. A yanzu kuma tana ganin za ta iya yin aure duk da cewa ko babu mai samun soyayya da ta yi wa Aliyu har abada. Sannan yaran sun girma, wanda nan da sati 3 za ta aurar da Sabrin. Abul kuma ba yaro ba ne, balle a ce za a ɗauke shi a mai da shi wani gida. Sannan ta san koda sun ce zai dawo hannunsu ba yadda zai ba, saboda babu mai iya zama da shi sai ita, ita da ta rene shi ya tashi da ita. Sannan yin aurenta zai kawo mata kwanciyar hankali da kuma wasu na ƙasa da ita, wanda ta yi affecting ɗin rayuwarsa ta dalilin haka. Yaushe? Mas'ud ya tambaye ta yana gyara zaman plate ɗinsa da ya ture ɗazu bayan Laila ta ajiye magana. Wa zan aura zaka ce? Ta ajiye kofinta don sai ta ji kunun ya fita a ranta. Kafin nan, ki sani ban yi tsammanin zaki ɗauki maganar nan da wuri haka ba. Na yi murna wallahi. Su wa zaki aura? Ya ƙara shi magana yana ɗaga mata gira ɗaya, yana dariya bakinsa har kunne. Kai Mas'ud, ya kamar sauri kake yin auren? Kar ki ga laifina, dan yayata ta yi shekara 20 babu miji. Ya ɗaga hannayensa sama alamar saranda. Kawai ta ce, ta ƙara jawo kofinta ta kai baki. Sai dai bata kurɓa ba ta ƙara ajiyewa ta cewa zan aura? Ta tsara mishi ido tana ganin yadda yake murna da wannan labari. Ashe haka ya damu ta yi aure? Shi ne bai taɓa nuna mata ba? Anya za ta samu mutum mai santa da kuma gudun ɓacin ranta kamar Mas'ud? Babu wannan mutumin a duniya, sai dai a lahira. Wato babanta da kuma Aliyu. Yes, wa za ki aura? Ya ƙara tambaya ta bakinsa a washe. Ka taya ni zaɓe. What about Alhaji Muktar? Mutum ne mai mutunci da kamala. Wannan abokin naka ya cika aure-aure. Yanzu fa matansa uku, kuma ni Laila sai in je a ta huɗu? Mace ɗaya ya taɓa saki, ‘yan Nijar ɗin nan Kalti. Ita kuma kamar auren dole iyayenta suka mata. Shi ne take mishi rashin ɗa'a ya sake ta. Me ya laifin shi? Ya tambaye ta yana mai ture plate ɗinsa gefe, da yanzu kan abincin ya ishe shi, dalilin magana da Laila ta zo da shi. Bai iya wanka ba Mas'ud, ba na son mutum wanda bai iya ado ba wallahi. Na sani, amma za ki iya gyara shi. Ba kun ce kuna iya gyara namiji ba idan kuka aure shi? Wannan duk magana ne, hali ai zanen dutse. Next. Nazifu fa. Ya faɗi yana haɗiye dariya, dan shi kanshi abin ya bashi dariya. Wata harara Laila ta watsa masa wadda ta sa ya saki dariyar da ƙarfi har yana riƙe ciki. Ta ce next. A haka ya ci gaba da ƙirgo mata zawaranta ɗaya bayan ɗaya tana kushe abin da bai mata ba na daga halinsu ko kuma abin da ya shafi rayuwarsu. Alhaji Abdul fa, har gobe ya ƙi yin aure ne don ke Kalti. Ki sani babu mai miki tsananin so irinsa. Next, kawai ta ce tana mai ɗaga ido sama. Mas'ud ya miƙe daga kan kujerarsa ya fara tafiya zuwa kan kujerar falo yana cewa su kaɗai na sani masu son aurenki. Ko akwai wanda ban sani ba ko na manta? Ya zauna a kujera yana ɗaukar remote zai kunna TV. Ita ma Laila miƙewa ta biyo bayan shi, a ranta kuma tana cewa ka manta Haidar. Ta ranar da ya mata wannan text message ɗin ta yi blocking ɗinsa, kamar yadda take wa sauran mutanen da suka dame ta da zancen aure. Sai dai hakan bai hana shi sayan wani layi ya ci gaba da turo mata da saƙon soyayya ba, wanda tun abin yana bata haushi har ya yana bata dariya, tana ganin wautar shi da kuma yarintar shi. SIM card na 13 da ya saya ne kaɗai bata yi blocking ba, wanda da shi ya ci gaba da turo mata da message masu nuna tsantsar ƙaunar da yake mata. Tana zama wani text ɗin ya shigo wanda ta karanta shi kamar haka. Good morning baby, I miss you. Waye mai turo miki text ne kike ta murmushi haka? Ko da shi za a yi? Faɗin Mas'ud yana leƙa wayar. Saurin kau da wayar tai tana cije leɓe ta fara rubutu. Why not ka zo gidana ka faɗa hakan a gaban Mas'ud? Ta jiyo ta kalli Mas'ud da ya tsare ta da ido, yana son jin da wa take magana. Yaya dai? Ta tambaye shi tana juya ido don ba ta son faɗa mishi komai akan haka. Waye ne wannan ɗin? Kafin ta amsa ta ji shigowar wani message ɗin, wanda bayan ta karanta ta kwashe da dariya har tana ƙwalla. Ai ban manta da naushin da ya min ba, dan har yau idan na zo kwanciya da gefen fuskata ina jin yana min ciwo kamar ya min targaɗe. In kuma da gaske kina son gani na ki faɗi inda za mu haɗu, ko ki zo gidanmu. Dan Allah waye ne? Wannan karan cikin zakwaɗi Mas'ud ya yi mata tambayar, har ya kasa zama guri ɗaya. Laila da ke dariya sosai ta kasa bashi amsa, sai ya toshe bakinta da ta yi hawa yana ɗaga a fuskarta. Ganin ba za ta bashi amsa bai sa Mas'ud ya yi saurin warce wayar ya yi bakin ƙofa da gudu, zai karanta menene a cikin wayar. Ai kuwa ɗib dariyar Laila ta ɗauke, ta yi kansa cikin ɓacin rai.
Babu wasa a fuskarta ta ce, "Mas'ud, bani wayata, kar ka yadda ka karanta min saƙo. Ka bani wayan nan na ce ko?" Mas'ud da ke juye-juye ya fara karanta message ɗin, yana zille mata tana kaiwa wayar cafka. Sai da ya kai ƙarshe ƙwaƙwalwarsa ta bashi amsar wa yake turo mata message ɗin duk tsawon wannan lokacin.
Wato wannan Haidar ɗin ko? Irin yaran samarin nan ne masu shiga rai, ga su da tsananin naci. Anya Laila za ta iya kubcewa daga shi kuwa? Me kuke tunanin zai faru yanzu da Mas'ud ya gano da wa Laila take yin chat? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.